والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kewayo da mu wannan zama mai albarka wanda muka saba karanta wannan littafi na Muwatta ta Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, Allah ya ƙare da gare shi. To alhamdulillah, akwai wata 'yan nutfa kafin a ce mun shiga cikin karatu. Yana da kyau mu gode wa Allah subhanahu wata'ala bisa ni'imar da Allah ya mana. Ni'imar da Allah ya mana ta samar mana da bayan Allah nagartattu a cikinmu, wanda suka zamo jagorori a cikin al'umman manzon Allah. Tuna su zai tuna mana irin himmarsu da ƙoƙarinsu a cikin addini. Shi kuma abin da ake nema, ka kalli wanda yake kusa da kai kafin ka kalli abin da yake nesa da kai. Kakka zama idanu yana hango nesa amma baya hango kusa da shi saboda ƙurbi da hijabi. To irin abin da Allah ya mana cikin wannan al'umma Muhammadiyya, wajibi ne mu yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya dangane da ni'imomin da yake yi mana, musamman na sama mana bayan Allah managarta a cikinmu. A wannan wata na Safar, wata ne mai albarka, wata ne mai albarka, domin wata ne da Allah subhanahu wata'ala ya bayyanar da ɗaya daga cikin jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Ahmad Tijani, a cikin wannan wata, wanda yake shine jagora a ɗariƙan mu ta Tijjaniya. To a wannan watan Allah tabaraka ta'ala ya kaddara aka haife shi, kuma rayuwarsa ta zamo abin sha'awa, abin alfahari ga duk wani musulmi, domin kusan a kansa ne aka fara bayyana cewa an haddace Alƙur'ani a shekara 7. Mu a wannan kusan ƙarni na shekara 200, 300 da suka gabata, to kusan a kansa ne ake faɗar cewa an haddace Ƙur'ani a shekara 7. Kuma gashi jikan manzan Allah, jini ne na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma malami, kuma jagora a cikin addinin Allah. So da ka samunsa a cikin wannan wata tsakanin mahaifi da mahaifiya, kuma sharifai jinin manzan Allah. So da ka yi taso a shekara 7 ya haddace Alƙur'ani. Bayan ya haddace Alƙur'ani a shekara 7, ana ganin abin kamar wasa, ko kamar ba zai yiwu ba, ko ana ganin abin kamar ya yi nauyi. To Allah ya gazgata sai ya bamu a wannan lokacin. Kuma galibi ba inda akan sami irin wannan albarkar sai a irin gidajen almajiran Shehu Tijjani. Yaro ya haddace Qur'ani shekara 10, shekara 7, shekara 8. Ko mu muna da waɗanda muka haddatar, alhamdulillah, da ba su kai shekara 11 ba, shekara 2 da suka gabata, waɗanda suka yi a ciki yara ƙanana wanda suke tahajjudi da sauransu, sun yi haddar Alƙur'ani ba su kai shekara 10 ba ma. Wanda wannan yana gazgata cewa za a haddace Alƙur'ani a shekara nawa? A shekara 7. Domin a bayan ka ce mutum ya haddace Ƙur'ani a shekara 7, abin mamaki ne. So sai ka kewaye unguwa kan baka samu haddacin Ƙur'ani ba. In an samu aramma, sai ya je Borno ya shekara da shekaru ya fara sanko, sannan zai dawo, sai zai kafa yan tsangaya, sai ya ce to duk unguwar shine aramma. Sai an shekara 10 yaro bai sauke Alƙur'ani ba, daga baubaku, faru faru, menene, wasali sama ko a zo a yi sai ga. Amma yanzu cikin ikon Allah, dan Allah ya gazgata cewa an samu Shehu Tijjani ya haddace Qur'ani a shekara 7, mu ma yanzu gashi abin ya zo mana, muna maganin sa, bari ma muna yayewa wanda ba su kai hakan ba. Alhamdulillah, wannan baiwa ce da Allah ya yi mana a cikin wannan al'umma ta manzon Allah. Kuma ya bayyana a tsakankanin waɗannan iyaye a matsayinsa na jinin manzon Allah, ya yi ilimi na karatu bayan hadda Alƙur'ani, bai kai shekara 17 ba, duk ilimin da ake nema na furu'a Shehu Tijjani ya haddace. Ba maganar ya karanta su ba, a mu waɗannan da muke karantawa, wanda an ɗauke ta an rufe ba za mu iya karanta ta ba.
To in aka ajiye masa ita daga farko min gilafin ila gilafin ya haddace ta. Wa min hibzihi matanil Bukhari wa Muslimin wa mutasarul halil misla risalati mudawwanatan qad kana hafiza hallati wa istami maqama hauzihi zimamal a'immati. Yadda Allah ya hada masa, ya haddace Buhari, ya haddace Muslim, ya haddace Mukhtasar, ya haddace Risala, ya haddace Mudawwana, ya haddace Muwadda ta Imamu Maliku ɗin nan, duk a kansa bai kai shekara 17 ba. A daidai wannan lokacin iyayen suka ga to ai wajibi sauke nauyin su yi masa aure na shekara 17. Suka aurar da shi a shekara 17. Wannan shekara 17, shekara ta zagayo, sai mahaifin da mahaifiyar rana ɗaya aka yi annoba suka mutu. Rana ɗaya aka yi annoba suka rasu ta ciwon ciki, kuma sun masa aure. Sai yake faɗa wata kalma, yake cewa Ahmadu Tijani yuridul ibada wal mar'atu turidul wisada la yasmi'ani. Shi yanzu Shehu Tijani ibada yake so, ya karance shari'ar Allah, ya shiga ya fita. To yanzu ibada yake so, amfanin ilimi yake da shi, kuma yana so ya haɗu da rijalul lahi, mazaje na Allah, waliyai wanda za su riƙe hannunsa su tsarkake zuciya. Domin in ilimin yayi yawa sai ya sa girman kai, in ilimi ya taru sai ya sa ka takabburanci da izza. To yana neman wanda ko za su goge zuciya. Sai ce to bara ya sake wannan mata tata, ya sake ta, ya bata mutu'atu dalaki. Shine sai ya sake ta, ya mata abin da ake cewa in an saki mace kuma a kyautata mata, ko wa imsakum bi ma'rufin aw famatti'uhunna bi wasarrihuhunna israhan jamila. Ya sauƙa mata, ya taimaka mata, ya bata abin da za ta fita. Sai ya kama ibada kawai, sai ya tafi, sai ya bar garinsu, sai ya tafi neman ilimi kawai da haɗuwa da bayin Allah. To nan sai ya ji himmar bara ya je ziyarci manzon Allah. To nan har ya je ƙasar Tunis, ya zauna a Tunis, ya ba da ilimi a Tunis, ya karwayar da littafin nan Hikam bin Ata'illah, wanda sufayi kamar su Ibn Taymiyyah suna cewa da ya halatta a karanta Qur'ani da wani abu ba, ai sallah da wani abu ba Qur'ani ba, to da Hikam bin Ata'illah ya halatta a karatu sallah da shi. Wanda tare da cewar mai Hikam bin Ata'illah malal a sakandare lokacin shi maƙiyin sufaye ne ma, bai ma yadda da sufanci ba, amma yana haɗuwa da su Aliyu Hawas sai suka goge zuciyar, sai ga shi ba inda ba ya kamata a tafi in ba sufancin ba. Sai ga shi Allah ya bashi wani wato wani haske a cikin tasawufin, sai ya zama na littafin da ya kuma ya zama wani umda a ilimin tasawufi. Shi ilimin tasawufi wanda bai ɗanɗane shi ba ne baya jin daɗin sa. Yanzu Ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ya ƙare da gare shi kuma ya saka masa da alkhairi, wanda an san irin yadda yayi ta ƙalubalen rigima da sufaye a zamaninsa, ƙalubale na rigima da sufaye. Sai sufaye suka ce ai su duk abin da ya musu ma sun yafe masa. Me yasa? Saboda littafin da ya As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Wannan littafin da ya sufaye suka ce duk abin da ya musu a baya sun yafe masa. Da Allah yake so ya kama shi ya nuna masa abin da yake kai ɗin nan gaskiya ne, sai ya rubuta da hannunsa in ya mutu abin ne shi a makabartar sufaye. In ya mutu a kai shi makabartar sufi wane da wane da wane, a sa shi daidai kabarin sufi wane, yana nan ka je wajen wulfatawa. Shi da kansa ya rubuta haka yake so a yi masa. Har yake cewa haula ilqaum lahum ilhamatun tablugu darajati ma fi sahihaini. Ibn ya ce kai su ba nan da kuke gani, wallahi wata ilhama da Allah yake sa musu in suna magana sai ta yi daraja kusan darajar abin da ke cikin Buhari da Muslim. Wai Ibn Taymiyyah ne yake faɗa wannan. To wanda bai san sufanci ba shine yake rigima da sufanci. Shi sufanci aikinsa kawai tsarkake zuciya. Ilimin furu'a tsarkake gaɓoɓi yake yi. Shi kuma sufi abin da yake kalla zuciya. Saboda kowanne da aikinsa. Kuma ka sani Annabi sallama ya faɗa akwai wata gaba a cikin jikinka, in ta gyaru jikin zai ne, idan bata gyaru ba to jikin ya ɓaci. Ala wahiyal qalbu. To su sufaye kawai zuciya suke kalla. Ba a zama sufi sai ka ƙoshi da ilimin shari'a.
Yanzu ne abin kawai da mutum ya haddace Dala'ilu, ya iya ishiriniya ko yana karanta diwani, shikenan sai rataye carbi, ya rataye hirami a wuya, shikenan shi ma shehi ne. Yana naɗa rawani yana yawo, shi ma shehi ne, ya zama shehi. To sufanci ba a shiga sufanci sai wanda ya ƙoshi da ilimin shari'a, ya san addinin musulunci, kamar Shehu Tijjani ya haddace Buhari, ya haddace Muslim, ya haddace kutubus sitta ɗin nan, ba wai ya karanta, ya haddace su. In kana so ka gasgata wannan maganar, mu a yanzu a Najeriya ba wanda Allah ya ba su wannan abun sai almajiran Shehu Tijjani. Ka duba Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Sheikh Sharif Ibrahim Saleh duniya ta yadda ya san hadisin manzon Allah. To kuma dan ɗariƙar Tijjaniya ne, dan a gasgata maka cewa Shehu Tijjani ya haddace wannan naka a cikin gonarsa ga irin aikinsa. Ina fata an fahimta. So da haka Shehu Tijjani ya zagaya Tunis yana karanta wannan littafi na Hikam bin Ata'illah har Allah tabaraka ta'ala ya kai tafiyarsa zuwa ƙasar Misra. Ya shiga Misra ya haɗu da Sayyidi Mahmud al-Kurdi, suka yi maganganu da shi, suka yi munazara ta ilimi, aka tara malaman Misra na ilimi suka yi magana da shi suka wuce. Wanda ka san a Misra da akwai wanda ake rubuta a ƙofar shiga za a ce mislika alfun, irin ka dubu akwai a garin nan. To almajirin Shehu Tijjani bayan Shehu Tijjani shine Sayyidi Umar al-Futi, mutumin ƙasar Mali. Umar al-Futi ya je tafiya zai je Makka, sai ya biya ta Misra, yana sauka ya ga an rubuta shi da Allah wannan ƙaryar a cire ta. Iri na almajirin Shehu Tijjani dubu babu a garin nan. A ka ji wani bakon malami ce ka zo kai bayani, aka tara malamai, ka haɗe masa malamai, sai aka ce da shi za ka yi munazara da wayannan malaman kusan su 40. Karka ce ƙarya ne, kar ka ce ƙarya ne, dan an wa Imam Bukhari irin wannan, shi ma sai ake masa a zahiri, aka tara masa wannan malaman, ce kai sunanka ba zai ce sunana wane, ce ba zan munazara da ku ba sai kun san ni, ni sunana Umar bin Sa'id bin kaza al-Futi, ya faɗi nasabarsa. Sai ce to kai wane ne? Ce ani sunana wane dan wane dan wane, ka san balarabe da nasaba, eh wane dan wane dan wane, kowa ya faɗi nasabarsa. Sai da suka gama wajen su 40 ɗin nan, ya ce to madalla, sai ce to ni kai wane, ka ce sunanka wane dan wane dan wane dan wane dan wane, ko ka gwani a ilimi kaza ko wane, kai sunanka wane dan wane dan wane dan wane, ka gwani a ilimi kaza, wane sunanka wane sunanka wane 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 wane, kuma ka gwani a ilimi kaza, kai ma kaza. Duk suka ce eh haka ne. Sai to niyya na gaya muku sunana, ba wanda ya kawo nasabarsa. Sai ce yanzu kuka faɗa min, yanzu na faɗa muku amma kun kasa riƙewa, shine za ku munazara da ni ta ilimi? Almajirin Shehu Tijjani ne, shine yayi sharhin ko yayi littafin da ake ce masa Rimahu Hizbur Rahim, na kusan sharhi akan abin da ya Jawahirul Ma'ani, gefen Jawahirul Ma'ani ko harshen Jawahirul Ma'ani na Rimahu na Shehu Umar Futi ne. Yace iri na dubu to babu, kawai daga wannan matsala sai aka gama. To Shehu Tijjani ya wuce Misra ya je Makka, yana zuwa Makka ya tafi Madina ya ziyarci manzon Allah. Da ya je ziyarci manzon Allah ya dawo Makka suka haɗu da Sayyidi Abdullahi, shi ma ɗaya ne daga cikin gaggagaggan malamai waliyai a ƙasar Misra, Alhindi, sai Abdullahi Alhindi, wanda shi ma yana ganin Shehu Tijjani, shi kuma halwa ma yake a Makka, sai mutum ɗaya ne yake ganin sa yaransa. Shehu Tijjani da ya sauka a gari ya tambaya, dan Allah wane ne babban waliyi da aka yadda waliyi ne a garin nan? Sai a ce masa wane ne. To da ya je suna haɗuwa da Shehu Tijjani, saboda ai Ali ya ga Ali, yana ganin sa sai ya dinga cewa anta mahbubullah, anta mahbubullah, wallahi kai masoyin Allah ne. Sai su magana ta ilimi. To ta da shi sai aka gaya masa da Abdullahi Hindi shine babban waliyi a Makka. Sai Shehu Tijjani yake cewa to a gaya masa yana son su gaisa. Sai almajirin nasa sai ya gaya masa, sai ya ce to ya masa izini ranar kaza ya zo su gana. Da ya zo suka gaisa, yana gaya masa cewa wane ne Ahmadu Tijani ne daga Aini Mari, sai ce to wanda zai gaji sirri na ya zo. Sai wannan muridin ya ce a yanzu akar makalla shekara kusan 20 ina ƙasanka ina hidima, yanzu wanda baka ma gan shi ba ka ce wanda zai gaji sirrinka ya zo. Sai ce ƙwarai kuwa, ai abin na Allah ne, da ni nake badawa da ɗana zan ba ba kai ba. Wai ta shata ko? Ya ce idan malinta ce to da malamin da ya bani sirrin sai ya fara bawa ɗansa. Idan kuɗi ne bakan damiya, in ka duba bakan damiyar shata, ya ce ai da kuɗi ne to da malamin ba ni zai ba ba ɗansa zai ba, ko ya ba kansa, da kaza ne, ya dinga faɗar abin nan. Sai ya to amma da yake lamari ne na Allah, Shine mai magajin sirri na. Shehu Tijjani ya zo, suka gama ganawa, suka gama ganawa, sai ce da shi, to da Allah, ranar kaza zan mutu, ina so ka tsaya sallata ta. Kuma hakan ya faru. Ya rasu, aka yi masa sallah. Shehu Tijjani ya dawo Misra, sannan ya dawo Tunis. Daga baya, bayan Allah ya kawo Shehu Tijjani ya dawo Ainu Mari, ya dawo kuma Allah ya haɗa shi da dai Alfatahul Akbar nasa. Fatahul Akbar shine ganin manzon Allah. Ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wajen sufaye, ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ja'izi ne, halal ne, kuma a ga manzon Allah ƙarara halaliya ne a sufanci. Ba a sufanci ba, a ilimin hadisin manzon Allah halaliya ce. Da yawa malamai da suke tafsirin, kan ka duba Ibn Hajar da Asqalani a Fathul Bari, yana magana akan ganin hadisin na manzon Allah, man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati. In ka duba za ga dogon sharhi da maganganun da ya kawo akan abin da ake nufi da ganin manzon Allah a mafarki da kuma yadda za a ga manzon Allah ido da ido. Da yawa wayanda suka zama cewa da ido da ido za a ga manzon Allah, to a duniya ne kafin a je lahira. In sai a lahira, to ai kowa ma sai ya gan shi a lahira, domin sai Allah ya nuna shi a lahira, wanda duk bai yarda da shi ba ya ji kunya. Wanda duk ya imani da shi, ya gan shi, ya san shi, to zai samu yardarsa, zai kuma zai samu ceton manzon Allah. Da shi kenan kowa ma zai gan shi a lahira. Kamar Allah subhanahu wata'ala ne, kowa zai gan shi a lahira, kowa ma zai gan shi. To shi kuma Shehu Tijjani ya samu Fatahul Akbari, ya ga manzon Allah. To shine Fatahul Akbar a wajen sufaye, ba irin fatahin da ake cewa yanzu mutum ya samu fatahi, wai ya samu kuɗi, ko yana da motoci, ko ya iya gina gida mai kyau, ko yanzu harka ta buɗe, yanzu shehi da ya taɓa nan gurin za a ga kuɗi ya fito, ko da ya sa hannu a jiyu zai zaro dala, ko a ce fatahi ne. A gun sufaye ba fatahi ba ne. Fatahi shine riskar muƙamin da mutum zai iya ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Imam Bukhari ya samu wannan. Imam Bukhari ya samu wannan. Shi a hadisan da ya rubuta na manzon Allah, ya ce ya haddace hadisi kusan miliyan 1. A cikin miliyan 1 ya tace hadisi 100,000 wanda ya tabbatar in ya dafa Qur'ani daga manzon Allah suke. A 100,000 ya ware 6,000 da wani abu wanda ya littafinsa da su, kuma sai ce bai taɓa rubuta hadisin nan ba. Shekara 16 yana rubuta hadisin nan na Sahihul Bukhari, shekara 16. Aqama fi talifihi sinina ay sitta ashrata fa jama suna. Shekara 16 yana rubuta Sahihul Bukhari. Sai ce kuma bayyadahu fi Taibatul Munawwara. Bai fita wajen Madina ya rubuta shi ba, a Madinar Annabi ya zauna fi ɗaibatihi, a ɗaibar manzan Allah, ma baina baiti wa minbari, sai ce baina baitin wa minbarin, sai ya rubuta wannan hadisin. Sai ce kuma ma katabal hadisa illa tasala qablu wa salla wan nabiyya sa'ala. Bukhari bai taɓa rubuta hadisin nan a 6,000 ba, sai yayi alwala, yayi sallah, ya sa turare, sannan ya je kabarin Annabi ya tambayi manzan Allah, ya Rasulullahi, wannan maganar taka ce? In Annabi ya ce masa tawa ce, sai Buhari ya zo ya zauna ya rubuta ta daidai kabarin Annabi, ya rubuta Sahihul Bukhari. Shi fa ba maganar gani yake, magana yake da Annabi. Ya Rasulullahi, kai ka faɗi hadisin? In ji Buhari, in ji Ibn Hajar al-Asqalani. Karka ce wai sufaye ne wai suke da'awa da ganin manzon Allah. Shi Buhari da'awa yake da magana yake da Annabi Muhammadu. Kai ne da ciwon kiyayya da jahilci a cikin zuciyarka, shi yasa ba ka iya samun wannan hasken. Idan da haske, Allah subhanahu wata'ala yana buɗa wa mutum zuciyarsa sai ya gano alkiyama, sai ya baka labarin abin da za a yi gobe. Ba dabo ba ne, kaifin hasken zuciya ne. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzur bi nurillahi. Sai na Umar yana Makka, yana Madina fa ya gano Sham, kuma yayi magana aka ji shi. Wannan karama ce, karama ce. Saboda ana ganin Annabi Muhammad. Ƙarshen mukami da fatahi a gun sufaye shine su ga manzon Allah. To Shehu Tijani ya ga manzon Allah ƙuruƙuru. In ka ƙaryata wannan, ka ƙaryata wancan. In ka yadda da wannan, ka yadda da wancan. Saka ƙarshen fatahi a gun sufaye kenan, ganin manzon Allah. Wani ko a mafarki bai yadda za a ga Annabi ba, Saboda ya tabbatar Allah ya raba tsakaninsa da manzon Allah. Kuma na rantse da Allah zai wahala a cikinsu a samu mai mafarki da Annabi Muhammadu. Masu irin wannan aƙidar wallahi ya yi karanta a samu mai iya yin mafarki da manzon Allah a cikinsu. Ya karanta wallahi. Alhamdulillah mu, alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda ka san ka da abin da sauƙin shi yake haifan maka da wannan abu. Kuma ɗaiɗai za ka ga malaman hadisin da ba za su ce ma sun ga manzon Allah ba. Ɗaiɗai ka ɗauki malaman hadisi kawai tun daga kansu Ibn Hajar al-Asqalani ɗin nan, ka ɗauko wannan ɗabakar tasu ka yo baya, in dai malami ya cika malamin hadisi zai gaya maka ya ga Annabi Muhammadu. Ɗauko Tazkiratul Huffaz ko Khatimatul Huffaz, Imam Jalaluddin Suyuti ɗan Afirka ne, a nan Afirka aka yi shi a ƙasar Misra. Shi ganin annabi yake yi muraran, ya ce yana alƙalanci a Misra, in matsala ta tafke masa ya ce yana tambayar annabi, annabi ya bashi mafita a cikinta. Suyuti an yi shi tun a ƙarni na 10 kafin bayyana Shehu Tijjani yake faɗa, har in abin ya tufke sai tambayi annabi, annabi ya bashi mafita, ga abin ga yadda yake. Saka in kai dai baka ganin sa ko baka yadda ana ganin sa ba, to ka bar masu idan ganin sa su gan shi, wanda zuciyarsu ta yi haske, Allah ya buɗa musu sai su riga mafarki da manzon Allah. Yanzu in ba kayan sinadarin da za ka yi kallo, ai ba za ka yi kallo ba. Yanzu a gidanka in babu satellite, babu TV, babu wutan NEPA ko janareta ko sola wanda za ka haɗa haske ya zo, kuma babu TV, inda TV kuma babu receiver, inda ma receiver ba a sa kwanan ba, in an sa kwanan ba a sa LNB ba, in an sa LNB din ba a sa waya ba, ko in an sa wayar ba a seta ma ba, ba shehin da zai seta maka, yaushe za ka ga maka dan Allah? Yaushe za ka gani? Duk ka gama haɗa wayannan abubuwan sai dai kallo kai da su, amma ba za su kalli ba. Amma in aka samu shehi khabiri wanda ya san gurin da ya zo ya taɓa nan ya zo sai ce ai bara in ma setin abin, sai ya gyara zuciyar kawai, ya wanke zai ganta kiliya ta fito. In ya gama sai ce a daga nan ne babu, sai ya hau saman sai ya gyara, sai ya canja maka tunaninka da zuciyarka da kulafucinka akan abu kaza, to ya cire ka daga abu dan ya goge wannan abu, sai ya goge, sai ga ta yi far. To in ba ka da wannan abubuwan, dan me yanzu ni na kalli Saudiya yanzu an idar da sallah a harami ko an idar da sallar isha ina fita kai, amma fa su dai has da kuka, yace ka ji wani makaryaci, wai su dai sai gani yana kuka yanzu a maka. Saboda me? Ni ina da alar na gani, kai da baka da ita ko wutan nefa babu a gidanka, ya za ka ga abin da na gani? Saboda haka don Allah wanda bai ga annabi ba ko ba shi da imanin da zai ga annabi, ko zuciyarta ba ta da hasken da za ta ga annabi, to ya yadda ga waɗanda suka ga annabi. Me ake cewa fasallim li unasin ra'awhu bil absari idza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami wa idza lam tara al hilala bi ayni to fasallim li unasin ra'awhu bil absari. Ko kamar yadda malamin yake faɗa, in kai baka gani ba to yadda akwai wani ya gani. Akwai wanda Allah yake ba wasu ke gani, wasu yara ne ƙanana ba suna ganin manzo Allah. To Shehu Tijani ya ga manzon Allah ƙuru-ƙuru, ko manzo Allah yake gaya masa da'a naka naqat da'a anka naqatul awliya wal mashayikh fa ha ana shehukal mumiddi. Kawai ga abin da zaka yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100 har ka mutu. Ba wani musulmin da ya ce wannan ƙarya ne, ba musulmin da ya ce ba daidai ba ne, ba musulmin da ya ce babu kyau. Istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, shikenan abin da manzo Allah ya gaya wa Shehu Tijani. Shi ko mafarki da manzo Allah in kayi, in a mafarki ma ka gan shi, ya gaya maka yadda malamai suke faɗa, ya gaya maka wani abu da yake cikin shari'a, yake cikin addini, in yayi daidai da abin da ya tabbata da tawaturi daga manzon Allah, sai ka ɗauka ka ci gaba da shi. In ya saba da abin da yake ya tabbata mutawatiri daga manzon Allah, to ba za ka yi aiki da shi ba, domin za a ɗauke shi wannan abin a matsayin habarul wahidi, ba kwa zai rinjayi mai mutawatiri ba. Abin da ka gani kai na manzon Allah da ya baka, to kai kadai ne. Don wanda ya ga annabi da gaske annabi ya gani, shedan baya irin kama da manzon Allah.
Abin da kai ba Shehu Tijjani istighfari da salati ga manzo Allah da la ilaha illallah, ba musulmin da baya yin wannan, ba musulmin da bai yarda da shi ba. Saboda haka zagin wayannan bayan Allah cutuwa ne a addininka, zagin su cutuwa ne a cikin addininka. Ko babu kuma jinin manzo Allah ne. Kuma ka sani a hadisin Bukhari manzo sallama yana faɗa cewa sibabul muslimi me fusuqun, ka zagi musulmi a matsayinsa na musulmi, ordinary musulmi irina irinka, kawai mutum ya hau mumbari ya zage mu, manzo Allah ya ce fasiki, ɗabi'a fasiki ce wannan. Me yasa mumbarin juma'a suka koma wajen zage-zage da cin mutuncin bayin Allah da zagin waliyan Allah? In kai ba kai da wali ba ne, ai wani ya yarda wali ne. Wala tasubbul lazina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha ne addawan bi ghairi ilmi. Allah ce ko kafirai kar ku zagi gunki, dan in kuka zagi gunki su ne gaba ɗaya za su. Yanzu ka hau mumbari ka zagi waliyin Allah, ban shi ma musulmi ne, ban shi ma malami ne na addinin musulunci, malami wanda rawanin malami in ji Abu Hanifa in ka zaga sai ka bar musulunci, ka zagi rawanin malami sai ka bar musulunci. To wannan tana wannan jinin manzon Allah ne, sharifi jinin manzon Allah, kuma ya zamana wato malami a cikin addinin musulunci, jagora na al'umma ta manzon Allah. Allah ya bashi wannan, sannan kuma Allah ya ladabtar da kai. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna me rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina me. Kai kuma ka bijire, yanzu waliyan Allah baka da abin zagi sai dan uwanka musulmi, ba wanda zaka aibata sai musulmi wanda ya wuce yana da sama da mutum miliyan guda a garinku a inda kake, wataƙila har da kakanka ko babanka ma a ciki, jama'arsa ce sun yadda da shi, kuma yau shine kai abin kafartawarka, shine abin zaginka, shine abin aibatawarka. Me ribarka a ciki? Me kake so ka kai? Ka zagi al'umman manzo Allah, ka zama fasiki da sunan da yadda manzo Allah ya kira ka. Yanzu mun ce miya maka wada muka ce rahimahullah, tare da irin abubuwan da ya faru da shi, amma malami ne ya cancanta, malami dole a kalle shi a wannan zubar, kuma ya yi wa addinin musulunci aiki. Ko babu komai, irin mutanen da Maulan Shehu Tijjani ya tallafi zukatansu suka samu ittihadi zuwa ga Allah. Mutum ya yi maka da Allah da safe da yamma da daddare, kowane lokaci. Da mu Batijjani ko tsuntuwa baya yi wallahi, tsuntuwa wallahi Batijjani baya yi a gari. Ba zai yi ka samu Batijjani jahili ba ko da wannan. Kuma Allah ya shi a ƙarni na 12, ƙarni na 12. Malam Shubra yana cikin ƙarni na 13. Shehu Tijjani yana faɗa wanda zai tafsirin Alƙur'ani, wanda ya samu fatahi, wanda zai iya fassara Alƙur'ani ma'ana ta zahiri da ma'ana ta baɗini, sannan zai fassara Alƙur'ani sau bakwai ko fassara bakwai ba tare da wata ta yi kama da wata ba, sannan zai fassara bakwai sau bakwai ba tare da wata ta yi kama da irin wata ba. Aƙalla wanda ya samu wannan matsayin zai iya ganin manzon Allah ƙarara, ya samu fatahi, zai iya fassara Alƙur'ani fassara 80 wata ba ta yi kama da wata ba. Shine arif, wal arifu indi man faniya fi zati marratan wa faniya fi sifati marrataini. Wanda zai iya Qur'ani wannan fassara shine arifi. Shine aka gaya maka ai Sayyidina Ali ya ce wallahi a bismillahir rahmanir rahim fassaranta zan rubuta abin da sai raƙumi ne zai ɗauka, ba wai irin muwadda wannan gaba ɗayanta a bismillahir rahmanir rahim aka fassara ta, a'a iri irin ta kayan da za a dora wa raƙumi amale, kayan da mota kanta kenan za ta iya ɗauka, domin raƙumi ya cika raƙumi yana iya ɗaukar tan ɗin siminti. To irin wannan kayan a rubuce ma'anar bismillahir rahmanir rahim ya ce zan rubuta maka. Su ne wanda Allah ya buɗe ƙirjin nasu da ilimi. To shi yani Allah ya buɗe kirjinsa, ya tattaha da masa mutane al'umman manzon Allah, ya shiryar da su, ya kora su zuwa ga Allah. Sanda ya je a Maroko, Maghrib, Sarki Sulaiman ya karɓe shi, sai malaman garin suke ta masa hasada. Yaya bakon malami zai zo daga Sahara ka riƙe shi, duk ga mu muna tare da kai.
Kai abin da ma yake yi ba daidai ba ne, bai ma san abin da yake yi ba, kawai kaza kaza. Sarki ya ce a to ai abin da za a yi, a gayyato shi mana ya zo fada, sai ku zo ku ne malamai ku yi tambaya, ba shi kenan ba. Haka aka yi Shehu Tijjani, aka haɗa malamai a fada, ce to malam gashi kai ba kuma malamai suna cewa kana yin karatu ba sa ganewa. Shehu Tijjani ce ƙwarai kuwa, ai ba duka abin da yake na karatu ne a rubuce ba. Ko haka yake? Duka abin da yake na karatu a rubuce yake? Sai ba duka ne abin da yake a karance a rubuce ba. Ba shi ba ne ba, ba haka ba ne. Amma me ba tambayar? Kace a mu tambayoyi ne da mu a cikin addini, to ku yi. Suka yi tambayar, wannan ya tambaya, Shehu Tijjani ya ba shi amsa daidai yadda ya sani. In ya tambaya sai Shehu Tijjani ya gaya masa wannan tambayar taka ta yi daidai da guri kaza, daidai guri kaza a littafi kaza, shine ya ce wannan siyakin da ka kawo kuma ma'anar kaza ce, kuma mai littafi kaza ma sai da ya ce kaza, mai littafi kaza ma kaza ya ce, mai littafi kaza akan kaza ya ce, ka gane? Duk ya musu wannan, ya ce to ai yanzu ya fassara alqur'ani. Sai ce ku ja duk abin da kuke buƙata. Aka karanto, Shehu Tijjani ya karanta wani abu na alqur'ani, to a fassara musu. Sai Shehu Tijjani ya fassara ta farko. Da ya fassara farko sai kowa da yake gurin ya gane ma'anar, ya fahimta, da kowa da kowa iri na jahili ya gane, ya fahimci abin da ake nufi. Sai Shehu Tijjani ya ce to kun gane? Ko ya ce ya gane. Sai ce to akwai wata fassara. Sai ya fassara ta biyu, duk wanda yake gurin iri na ba wanda ya gane, sai su malaman gurin sai suka gane abin da ake nufi da wannan fassara. Sai ce kun gane? Wasu suka ce eh mun gane, kuma malaman wasu suka ce ba su gane ba. Sai ce to akwai wata fassara. Sai ya fassara ta uku, da ya gama sai ce an gane, sai kowa ya shiru. Zalika mablaghuhum min al-ilmi. Sai kowa ya tsit. Kun gane? Sai suka yi shiru. Sai yan sai ce to akwai wata, sai ya ƙara yin wata. Sarki sai ce algafarta malam, ai ka faka, ka faka, wannan ya isa, ai ya isa ma haka. To ya ce to arifi wanda zai iya fassara Qur'ani sau, ya ce zan fassara shi sau 80 ba irin wannan fassarar da ne ba, shine cikar arifi. To wanda Allah ya mana shi a karni na wanda yake faɗan wal fajar wa layalin ashirin ko wal shafa'i wal watr, ce ai to ai ku ne ba ku gane ba, wannan zamanin namu ake nufi, wannan zamanin ake nufi, in ji Maulana Shehu Ibrahim da ya zo ya ce ai wal fajar ɗin nan yana nufin bayyanan manzon Allah, wal fajar bayyanan manzon Allah. Sai ce wala yalin ashirin, karni 10, ba dare 10 ba, karni 10 da ya biyo bayan manzon Allah. Wa shafa'i, karni na 12 da ya biyo bayan wancan guda ɗayan, ga kuma 10 a baya, ya zamo 11. Na 12 shine karnin bayyana Shehu Tijjani. Wal wutri, sai ce karnin da muka bayyana a ciki shine karni na 13. An haifi Shehu Tijjani 1150, shine karni na 12 kenan. Shehu Ibrahim kuma aka haife shi a shekara ta 1200 da wani abu, karni na 13. Ka ga an fassara maka Qur'ani sai dai ka gane kurin ka ji abin da ake. So da haka zalika mablaghuhum min al-ilmi. Kawai in baka san ilimi ba, baka sani ba. In baka yadda da waliyai ba, ka yadda baka yadda da waliyai ba, kana ƙaryata su, dan haka ka ƙaryata alqur'ani. In ko kace babu waliyai, to kamar ka sare agara ta addinin manzon Allah da nubuwar annabi, kamar agarar ta ka sare. Ah, to yanzu a ce Annabi Suleiman yana da wali amma manzon Allah ba shi da wali? Ba ai ba ne na Annabi Suleimanu? Su da kun da kun ba suke aiki, ko babu wanda ya taɓa ƙaryatawa ya ce ya fa'ida ne. Ni ko na san waliyin annabi ya fi waliyin Annabi Suleimanu, kamar yadda manzan Allah ya ɗara Annabi Suleimanu a daraja. To haka waliyin da ya bayyana zamanin manzan Allah ko na al'ummar manzan Allah, wallahi ya fi waliyin duk wani annabi da aka yi a baya. Ayyukum yatini bi arshiha qabla me da Allah wa zai zo mun da gadon Bilkisu kafin Bilkisu ta zo? Da ce ana atika bihi qabla an taquma me qala ifritu min aljinni ana atika bihi ne qabla an taquma, ai zan zo da shi daga nan zuwa la'asar. Ya ce haba, yayi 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 jinkiri. Qala indahu ilmun min alkitabi ana me atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. A saboda ya ce ko sunansa Allah bai ambata ba, mutum ne. Sai ce ni zan zo da shi kan kada kai ido ka ajiye. Sai ce eh, Kaf sai ga gadon a gabansa. Shi ma rufa'ida ne. Wali na zamanin Annabi Sulaiman yayi karama bata zama rufa'ida ba, sai waliyin manzon Allah, jinin Annabi Muhammadu. Ko dai kai maki ne na manzon Allah, ba ka so a ce Annabi yana da mutane, yana da waliyai. Hasada kake manzon Allah? Waliyi na Annabi Sulaiman ga karaman da yayi, to waliyin Annabi ne in yayi karama sai ka ce ai rufa'ida akai. Dan Allah mutane ba sa tsoron Allah. Me kuke so kai mutane? Daga gaba da waliyan fa gaba za a koma ko da manzan Allah, sai da sahabban manzan Allah, sai gaba da manzan Allah. To ai manzan Allah ma bi a to ba gashi wata kai su hatta kai a ce manzan Allah bai da albarka, wal iyazu billah. Ba buƙatar ma ka nemi albarkar manzan Allah, ba ma shi da ita bare kai ma ka nema. Kwanan nan akwai wanda aka faɗa ka je Madina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka tsaya akan kabarin manzan Allah, ka gaida annabi, kai ziyarar manzan Allah, kwan maka duk alfashar duniya. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Mutum ya faɗi wannan a bakinsa kuma ya ce yana ƙaunar manzo Allah ko yana son manzo Allah. Ina Aisha da tace da aka rasa ruwa tace ku zo ku roki Allah a nan gurin, Allah zai ba ku. In aka yi fari zuwa ake kabarin manzo Allah a Madina a nema Allah ya yi. In za su fita sai su zo sun yi sallama sun gaida annabi su fita. In sun dawo daga waje sai an zo an gaida manzo Allah fita. Duk sahabban nan da suka yi. La hawla wala quwwata illa billah. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. To daga wannan layin ne sai aka dora mutane kawai. Ka rena malamin ka unguwarku, ba wani malami mai daraja, duk malaman unguwarku kafirai ne, duk malaman unguwarku yan bid'a ne, duk malaman unguwarku ba su da mutunci. Kawai sai wani malami da baka san ubansa ba, baka san asalinsa ba. Allah in an ce faɗa asalinsa ba za ka iya faɗa ba. Ko wai shine zai kore maka duk waɗannan wanda ka san asalinsu, ka san tushe. Wataƙila gidan nan ma da kake ganin makarantar na ya shekara 100, ya shekara 80, wataƙila ana ka ɗaura auren uwarka da ubanka a gurin ma. Sai wani da baka san daga inda uwarsa ta haife shi ba, shi ne yake zo ya gaya maka waɗannan mutanen wai ba su da daraja. Kuma har kai da ka yadda malaman, ka raina malaman garinku, ka raina malaman unguwarku, sai a fara taɓa maka waliyai. Ba wani wali, duk wanda ya ce wali ne kada yake ɗan damfara ne. To daga nan sai a tafi manzo Allah kuma me kake nema a gurinsa? Nema a gurin Allah. To daga nan sai a fara a haka, da wannan matsayin aka faru wallahi. To aka matasa ku shiga taitayin ku. Wallahi mu ce Tijani ya ga manzo Allah, kuma Allah subhanahu wataala ya bashi wannan, manzo Allah ya bashi wannan abin nan, wato ainihin lazimi na istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, duka manzo Allah sallallahu alaihi ya hada ya ba shi Tijani. Da istighfari da salatin annabi ya bashi, daga baya shine sai ya ƙara masa da la ilaha illallah. Amma da istighfari ne 100, salatin annabi 100, shine abin da ya ba shi Tijani. To daga baya sai ya cika masa la ilaha illallah, sai zama 300 da safe, 300 da yamma. Wannan shine lazimin ɗariƙar Tijaniya, ba musulmin da yake gaba da wannan. Kai 300 da safe, kai 300 da yamma, har ka mutu ba za ka daina ba, ba za ka bari ba. Me yasa aka ce ba za ka daina? Me yasa aka ce ba za ka bari ba? Me yasa kuma sai an baka, sai an lakana maka, sai an gaya maka sannan za a yi? In mun haɗa ka dage wataƙila ma yi wannan bayani. So haka Allah ya ba mu albarkar Shehu Tijani a wannan wata dai aka haife shi, kuma irin wannan rana ta 13 ga watan Safar, ko 14 ga watan Safar, ko 15 ga watan Safar. Ya za Shehu Sani kafin ga yau kusan shekara 60 da wani abu yana yin maulidi. Zai yi a ranar 13, zai yi a rana ta 14, zai yi a rana ta 15. Allah akalla an dace ne da ranar da aka haifi Shehu Tijani. To mu alhamdulillah mun samu albarkar dacewa da a haihuwar Maulana Shehu Ahmad Tijani a irin wannan rana ta ranar 13 ga wannan wata na Safar. Muna roƙon Allah ya ba mu albarkar Shehu Tijani, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya bar mu akan wannan gwadabe nasa, Allah ya bar mu akan wannan turba tasa ta salatin annabi da istighfari da la ilaha illallah har mu mutu akan wannan alƙawarin. Allah ka bar mu akan wannan ahadin, Allah ka bar mu akan wannan ahadin, Allah ka yadda mu haɗu da kai akan wannan ahadin. Wallahi wallahi bai bauɗe wa tafarkin manzon Allah ba, wallahi bai bauɗe wa tafarkin manzon Allah ba, tsantsar kunarin tafarkin annabi kenan. Istighfari, salati ga annabi, la ilaha illallah. Allah ka bar mu akan wannan. Allah ba mu albarka Shehu Tijani. Babul muraqalati, sai mun yi karatun nan dole. Babi da yake bayani akan muraqala. Me ake kira muraqala? Muraqala shine ciniki na awo, cinikin awo, ma'auni, amma ma'aunin wani iri? Sikeli. Ka sa abin ɗinka Ya yake da suna dinaranka a wannan kiffa ta ma'auni, ni ma na sa dinare na a wannan kiffar ta ma'auni, to sai a yi cinikin dinara. A haka za a yi. In ya yi balance, ya yi daidai wa daida, sai ka ɗauki na ɗauki naka. Ka san ce cinikin dinari a yi shi ne yadan biyadin ko? To idan ni ina da dinari masu kyau guda 10, amma nauyinsu, cinikin nauyi ne wannan. Ko yanzu ana kilo ko? Ana yin kilo. Za ga buhu guda ne na shinkafa na gyaɗa, amma in aka auna shi a skeli bai kai buhu guda na me ba, na wata gyaɗa. To akwai bambanci. To in ka sa wannan buhu kwano 40 misali, wannan ko sai ta zama kwano 45 sannan za ta yi daidai da wannan awon, to ya halatta a yi wannan cinikin. Amma in a zuba ne bai halatta ba. Ga masara, ga gyaɗa ta buhu 1.5, ka bani buhu 1, to bai halatta ba. Amma ga gyaɗa ta za a auna ta nauyin ta sikeli, kai ma a auna taka iya yadda taka ta ba da nauyin tawa. Yanzu cinikin na me ake yi? Na nauyi ne, ba na kammiya ba. To ya halatta. An fahimta? So da ai ta yiwu ni ina da dinari, dinari na yafi naka nauyi. Irin dinarin da nake da shi wanda ake yin awarware ne, munduwar hannu. Kai kuma irin dinarin ka wanda ake yin mai sarƙa ne. To wanda ake sarƙa da shi ya fi wanda ake yin awarwaro nauyi. To in na ce mi canji ga nawa ga naka, sai ya zamanto nawa ne nauyi, ka bani naka gwargwadonsa duk girmansa ɗaya, amma kuma me nawa ya fi naka me daraja da nauyi, saboda nauyinsa ake amfana. Yasa to in za a irin wannan cinikin sai ka sa naka a sikeli, ni ma na sa nawa, in yayi daidai shikenan sai mu cinikin. In bai ba, in kawo koda kamar wannan ne in ɗora yadda zai daidai da wannan. Da Allah an gane? Da haka kenan in na sa yanzu sarƙa guda ɗaya, kai ka sa aurore guda 10, in yayi daidai da wannan shikenan. In bai daidai ba, ka sa aurore guda 20 yadda zai daidai da wannan mizani. Allah ya sa an gane. Shi ake kira muraɗala. Muraɗala. Me ko yanzu in baka gero kwano buhu ɗaya, ka bani gero buhu 1.5, ko da yadan biyadin ne, an ce ya halatta? Baya halatta. Yadan biyadin kuma ne babu tafaduli a cikin wannan. Masara na baka, bani masara. Jaddawa na baka, bani fara yala, bani ƙaura, adadin abin da na baka. Amma in ana so a yi, sai a yi batun au nauyi, saboda ai dole za a samu wata tafi mai ƙwaya mai kyau, wata tafi ƙwari. Kamar yanzu masu awon sikeli na riɗi, ai kaga haka ake ko? Duka kawo naka, nima na kana, amma me ake auna da shi? Nauyi. To shine babin da zai bayani akan muradala. حدثني يا عن مالك عن يزيد بن عبد الله بن قسيط الليثي أنه رأى سعيد بن المسيب يراطل الذهب بالذهب فيفرغ ذهبه في كفة الميزان، ويفرغ صاحبه الذي يراطله ذهبه في كفة الميزان الأخرى، فإذا اعتدل لسان الميزان أخذ وأعطى. Kaji yadda ake cinikin. Ubaidullah ya ce ya yi min hadisi, ya karɓa daga Imam Malik, shi kuma daga Yazid dan Abdullah bin Qusayt al-Laisi, annahu ra'a Sa'id bin al-Musayyib, ya ga Sa'id dan Musayyib. Sa'id dan Musayyibi shine akhirul mutaqaddimin, ƙarshen tabi'ai da ake faɗa a cikin tabi'ai, to ƙarshe a ciki shine Sa'id bin al-Musayyib. Shi kuma Sa'id bin al-Musayyib sirikin Sayyidina Abu Hurairah ne, ya auri yar Abu Hurairah. Da har manzo Allah sallallahu alaihi ya bar duniya, Abu Hurairah bai iya yin aure ba, saboda yana gudun ya tafi ya bar manzon Allah, kar ma ya tafi wajen iyali ya bari wani abu ya faru a gurin Annabi bai sani ba. Kuma yana son yayi karatu amma baya riƙewa. Sai manzo Allah sallama ya shimfiɗa bargonsa, ya ɗauko bargon ya ce ungo Abu Hurairah, sa a kirjinka. Aure ce yana karɓa sai sa a ƙirji, wannan ne bargon manzon Allah a jikinsa. Abu Hurairah ce wallahi tun daga ranar ban taɓa jin wani abu ba ban haddace shi ba, ko ba na mantawa. Yanzu in ba wanda uwarsa ta yi asarar haihuwa ba ya ce annabi bai da albarka? Ai sai dai uwarsa ce ta yi asarar haihuwa.
Abu Hurairah tafi kai bargon ya shimfiɗa, ba tofi ya ba, ba addu'a yi masa ba, bargon annabi ya kuma wanda ya haɗa jikinsa da manzon Allah. Wannan bargo ne annabi yake yafawa, sai tattara ce ungo Abu Hurairah ta sa a ƙirji, yana yafawa ya sa a ƙirjin shi kenan. Yace daga ranar ban ƙara jin wani abu da na manta shi ba. Kai, Allah mun gode ma Allah ya kare mu. Abu Hurairah ta a Sa'id ibn Musayyibi abu wato sarkin Abu Hurairah ne, ya wafati kusan shekara ta 93, wato saura shekara ɗaya a haifi Imam Malik. Yuratilu zahaba bizahabi, yana awon zinare da zinare. Fa yufrigu zahabahu fi kifatil mizan, sai ya zuba zinarensa da yake so ya canja ya ba wani, sai ya zuba shi a gefe guda na sikeli. Wa yufrigu sahibuhu allazi yuratiluhu zahabahu fi kifatil mizan al-ukhra, wanda za su yi musayar zinara shi ma sai ya kawo nasa zinara sai ya zuba a cikin ɗaya ma'aunin. Da Allah an fahimta? Fa iza atadala lisanul mizan, idan gefen ma'aunin ya zo daidai wa daida, aka samu istiwa'i tsakaninsu, ba wanda ya rinjayi wani. Kaga da skeli ake amfani ai ko? Mu kuma yanzu sai ake auda da dutse, irin masu harkar turare na menene kilogram da ake amfani da shi da kusa ko zama awon kusa, za a ga sun sa dutse a jiki, gwargwadon nauyin da ya ba da, gwargwadon abin da za a auna maka. To ya yiwu a iya yin irin wannan awon, ya halatta a sa dutsen a auna zinaren ka, in ya sauke ni ma a sa dutsen a auna zinare na, in ya yi daidai to shikenan sai mu canji. Ko kuma ka zuba irin ma'aunin nan ne mai hawa da sauka haka, kowanne iri ɗaya ne a ma'aunin, sai a sa da cikin igiya sai ta riƙe. In aka zuba wannan zai danne, in aka zuba wannan zai taso, in ya taso sai su tsaya, in ɗaya rinjayi ɗaya sai a ƙara, sai a ƙara, sai a ƙara, har sai sun zo ne daidai wa daida. To komin yawan naka da ƙanƙantar nawa haka za mu yi wannan musaya. Sai ga Sa'id ibn Musayyibi yana irin wannan musayan. Fa iza tadala lisanu mizan, idan harshen mizanin ya zama daidai wa daida, a khaza sai ya ɗauki wancan da suka yi musanyan wa a ata, sai kuma ya ba da nasa. Kaga dai ai take yanke aka yi me ba ni in baka, ya halatta. Allah ya ba mu ganewa. Sai mu tashi kala Maliku, abin da Imam Malik ya faɗa, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu sa'a, wanda muka yi kuskure Allah ya gyara mana, Allah ya ji kan magabatan mu. Za mu tashi cikin wannan babin Allah da zuwa sati mai zuwa sai mu karasa idan Allah ya raya mu, ya ake yin awon wato cinikin nauyi a harkar cinikayya. Yanzu zaka ga ana yin wannan cinikin gaskiya, amma da yake su kusan ba musaya ake ba, kuɗi ne kawai. Ko kuɗi kuke aunawa malam a awon, ko ana musayan kayan? Ga me ake ce masa, riɗi na buhu 2, kai ma ga naka, ina son naka kana son nawa, to mu auna a sikeli, in nawa daidai da naka an karɓa. Haka ake yi? Ba a yi. Kawai sai dai a ce ga nawa amma kilo kaza ne, ko ga kuma kilin ɗinsa kilo kaza ne.